من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا المصطفى محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأقبنا خيرا منها يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Haƙiƙa wannan bawa na Allah Malam Kasim Umar da ya tafi ya bar mu a cikin irin wannan lokaci da muke cikin tsananin yunwa da kishi na buƙatar mazaje irinsa, a gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya yi alwashin cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha illa na'ti bi khairin minha aw mislaha. Shi Allah ya ci alwashin cewa duk wata aya tasa da ya kawar sai ya kawo madadinta wanda ya kama da ita ko ma fiye da ita. To wannan wani al'amari ne da bai gagari Allah ba. A cikin wannan harka islamiyya, Malam Kasim wani babban wagegen daji ya tare. Rashinsa muna ganin ya bar mana wannan wagegen ramen da ba mu sa abin da za mu cika shi da shi ba. Kuma shi buƙatarsa ce ta fita mu. Mu buƙatar mu da shi ya ci gaba da rayuwa tare da mu, yana zaburar da mu, yana faɗakar da mu daga baccin rabkana da muke cikinsa. Shi kuma babban buƙatarsa, burinsa shine ya samu wannan shahada. To buƙatar sa ta yi rinjaye a kan tamu. Haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka shi, ya ba shi daraja, ya haɗa shi da manzo da iyalan gidansa, ya haɗa shi da Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam. A fahimtar mu ko kuma a hangen mu, mahangar mu, su waɗanda suka shahadantar da wannan bawa na Allah, ina nufin Malam Kasim Umar rahimahullah, suna tunanin cewa shi ne mutumin da suka gan shi yana kazar-kazar fiye da kowa, ya zabura fiye da kowa a wajen jajircewa da fafatakar lalle dole na ganin sai an sako mana jagorarmu, malaminmu, murshidinmu, wanda mazlumi ne, an zalunce shi zahiran wa batinan, kuma duk duniya ta yi shaida. To Malam Kasim yana daga cikin fitattun da suka tsaya kyam akan wannan kira na lalle dole a sako wannan bawan Allah. To a tunanin su wala Allah in sun kawar da shi to zai sa saura su ƙara tsorata, su ƙara jan jiki baya. To amma muna fatan wannan ya zama wani darasi ne da aka bamu kuma muka fahimce shi. In Allah ya so ya yarda, ya zama sun kawar da Malam Kasim bin Umar rahimahullah, ya zama kasimomi ɗaruruwa su taso. Yanzu a yi tururuwa, a tsaya a jajirce, a tsaya tsayin daka na lalle dole sai an ga fitowar wannan bawa na Allah, Maulana Sharfuddin Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Wannan muna fatan wannan darasin ya zama ya ɗabbaƙu a zuciyoyinmu, kuma muna fatan mu gan shi waƙa'iyyan insha Allah. In Allah ya so yarda ba da jimawa ba, in Allah ya so yarda ba da jimawa ba, wannan darasin za a ga aikinsa a bayyane. Don kamar yadda muka faɗa cewa insha Allah za a samu ƙasimomi ɗaruruwa, ba ƙasim guda ba insha Allah, wanda za su tsaya su jajirce su ɗaga tutar Free Zakzaky, ana so ko ba a so, kuma dole a sake shi in Allah ya so yarda. Haka wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Na'am, akramakallah. To, a sanin ku da kuka yi da shi Malam Kasim na ɗan lokacin da kuka san shi, ya kuka san shi, musamman ma'amalolin shi da kuma ɗamfarar shi da ita wannan harka da?
Wallahi sani na da wannan bawa na Allah, farkon haɗuwata da shi shine in ce farkon haɗuwata da murshidinmu Maulana Sharfuddin Said Ibrahim El-Zakzaky.
Shekarar da na fara haɗuwa da Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah, wannan shekara na haɗu da Malam Kasim bin Umar. Sai ya zama bayan tafiya rabuwanmu da shi kaɗan, sai waƙi'ar nan Sokoto ta faru, shikenan aka garkame shi. Kuma babban abin mamakin da ya ƙara jan hankali na zuwa ga wannan bawa na Allah shine an kama su, an tsare su, an karkashe jama'ansu, an rurrusa gidajensu. Yana tsaron ya tada tawaga cewa wai ni aje a kai min ziyara. To wannan abin ya bani kunya, ya sa na ji nauyi a jikina cewa shi da yake cikin halin da suke ciki, mu ba mu tuna da su ba, ba mu yi tunanin mu kawo musu ziyara ba, su ne za su tada mutane su ce su zo su walkice su, su kai mana ziyara. Wannan shine farkon haɗuwa ta da shi. Daga wannan rana abinda na samu a tare da shi, na samu na ɗan taso na zo na ziyarce su akalla so biyu lokacin suna tsare a nan Sokoto kafin a ɗauke su a tura su wasu wurare. To tun daga wannan rana har inda ya zo yau ya bar duniya, a duk lokacin da na gan shi, a duk lokacin da na same shi, a duk lokacin da na saurare shi, zan ji wani mutum wanda ya fana'i a cikin sha'anin Allah. Zan ji kalmomi na wani mutum wanda shi kwata-kwata duniyar ya jefar da ita bayan bayansa, Allah kawai ya fuskanta, baya da alƙibla illa jagoran wannan tafiya Maulana Sharfuddin Said Ibrahim El-Zakzaky. Tunaninsa, aikinsa, ƙoƙarinsa, komi nasa shine menene zai yi wanda zai gamsar da wannan jagora, wanda zai ga cewa lalle ya sabke nauyin da ya rataya a wuyansa tsakaninsa da wannan jagora namu Maulana Sharfuddin Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. A taƙaice dai mutum ne mai ikhlasi, mutum ne mai takawa, mutum ne mai kankantar da kai, wani mutum ne wanda kusan in ce samun irin su yanzu a wannan duniya da muke ciki a wajen zuhudu na kau da kai daga wani lamari na tarkacen duniyan nan, samun irin wannan bawan Allah yana da wuya gaskiya. Ban ce ya gagari Allah ba, to amma dai samun irin su yana da wuya. Don haka ni sai in ce malami na ne a wajen takawa, malami na ne Malam Kasim a wajen zuhudu, malami na Malam Kasim a wajen ikhlasi. A koyaushe na dube sai gani ba kowan kowa nike ba. Don haka Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi ladar karantar da mu da yayi, don ya ba mu darussa da dama wanda muka amfana da su. Muna fata Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi masa kayya na wannan darussan da ya ba mu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu akan wannan tafarki, ya ba mu sabati, ya gaggauta kwato mana jagoran mu. Magana ta farko da ta ƙarshe wannan da ita ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika rashin wannan bawan Allah rashi ne na duk duniya. In na ce duk duniya, ina nufin mu da muke tare da shi a cikin wannan tafiya ta harka islamiyya. Rashi ne ga dukkan musulmi na duniya, kai rashi ne ga dukkan ɗan adam, ina ma iya cewa rashi ne ga dukkan halittar Allah. Saboda me? Halittu na Allah suna amfana da rayuwar bawan Allah salihi. To da haka ina isar da jaje da ta'aziyya ta zuwa ga fadar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da dukkan a'immatul athhar alaihi salatu wassalam. Haka kuma ina isar da ta'aziyya ta zuwa ga Maulana Sharfuddin Al-Mazlum Husaini hadha zaman. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya muku jaje. Haka ma ina isar da ta'aziyya ta zuwa ga uwar shahidai, munadila, mukafaha, mujahida, Sayyida Zinatuddin Ibrahim. Ubangiji Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya gaggauta kwato muna ku da ke da jagoranmu. Haka kuma ina isar da jajena da ta'aziyya ta zuwa ga dukkan 'yan uwa waɗanda suke raunatattu ne, suna cikin jiya, suna jiran irin wannan shahada. To in Allah bai azurta su da ita ba, to Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka warkar da su. Haka ma waɗanda ake tsare da su, Ubangiji Allah ka kwato mana su albarkacin zuba da jinin wannan bawa na Allah. Haka waɗanda ba mu san inda suke tsare da ake tsare da su ba, kai Allah ka san inda kake tsare da su, ake tsare da su din, to Allah ka gaggauta kwato mana su. Don haka jaje da ta'aziyya zuwa ga dukkan al'umma na musulmi, to bale uwarsa ma'aifiya, baiwar Allah wacce ta haife shi, ta rene shi, ta bashi tarbiyya ta gari, bale 'ya'yansa da ya bari, bale 'yan uwa da aminan arziki waɗanda hakika sun fi mu jin zafi da ciwo da raɗaɗi na rashinsa.
To Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya yi musu sakayya akan wannan babban rashi. Allah tabaraka wa ta'ala ya jajanta mana gaba ɗayan mu bi haqqi Muhammadin wa bi haqqi ali baitihi at-tayyibin at-tafirin. A ƙarshe ba zan manta da Sokoto da kewayenta ba. Mutanen Sokoto, ina yi muku jaje, ina yi muku ta'aziyya na rashin babban bawa na Allah, salihi waliyin Allah, wanda tabbas akwai abubuwa da dama da aka amfana da su a wannan nahiya albarkacin wannan bawa na Allah. Duk da dai so da dama Allah yakan rufe waliyansa ba a san su ba. To Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku jaje, ya jajanta muku akan rashin wannan bawa na Allah, wannan ɗa na gari da ya taso a cikin wannan karkara kuma wannan gari Sokoto. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa darussan da ya bayar, Allah tabaraka wataala ya sa shibkan da ya yi ta tsira, ta yi yabanya har ta mamaye ko'ina, har mu ma da muke Nijar mu amfana da ita kamar yadda muke ci gaba da amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.